Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wani gagarumin nasara da jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suka samu gurin kashe wasu tarin 'yan bindiga, wanda akalla adadin su ya sama da 'yan bindiga mutum 40 ne dai aka samu nasarar kashewa ƙarƙashin jagorancin Abasu Aiki. Wato kasuwar goma ɗan bindiga Abasu Aiki da kuma wasu kwamandojinsa sun gamu da fushin jami'an tsaro. Za ku ji irin yadda 'yan bindigan suka yi zuga sama da su 200 inda suka kai wani mummunar farmaki a yankin jihar Katsina. Sannan kuma kazalika dai a yankin ƙaramar hukumar Sabon Birni, duk da 'yan bindiga a cikin 'yan kwanakin nan sun aikata wani mummunar ta'asa, sai dai kuma za ku ji irin yadda jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya tare da haɗin gwiwar jami'an 'yan sa kai suka samu gagarumin nasara a yankin ƙaramar hukumar Sabon Birni gurin kashe wasu 'yan bindiga waɗanda ake ganin cewa tabbas suna biyayya ne ga kasuwar kuma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla. Ina dai al'umma da dama suka cike da murna irin yadda ake ganin cewa matuƙar idan sojojin Najeriya suka ci gaba da gudanar da aiki da suke gudanarwa a halin da ke cikin su, to fa tabbas za a iya kawo ƙarshen kasuwar kuma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, nan ba da jimawa ba, matuƙar idan sojojin ba su ja da baya ba. Haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda aka samu nasarar kama wata mata waɗanda ake zargin cewa uwa ce ga wani kasuwar goma ɗan bindiga. Tama masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin irin nasarori da kuma barin wuta da jami'an tsaron ƙasar tare da haɗin gwiwar 'yan sa kai suka samu a sassa daban-daban na arewacin ƙasar ta Najeriya. Idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da yankin jihar Katsina, inda 'yan bindiga sama da mutum 40 ne dai suka bakunci lahira. A yankin jihar Katsina dai fiye da 'yan bindiga mutum 40 ne dai ake zargin sun mutu a ranar Lahadi bayan jami'an tsaro da haɗin gwiwar mafarauta na rundunar KSCWC suka fatattaki wani gagarumin hari da aka kai ƙauyen Guga da ke ƙaramar hukumar Bakori a yankin jihar ta Katsina. Majiyoyi sun shaida cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 5:30 na yammacin ranar ta Lahadi 26 ga watan Yuli, lokacin da fiye da 'yan bindiga akalla sama da mutum 200 ne ɗauke da muggan makamai akan babura suka kutsa cikin ƙauyen na Guga inda suka da ke ƙaramar hukumar Bakori, inda suka farwa al'umma. To sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji, gidan jaridar Punch ya kawo labarin cewa jami'an tsaro sun bayyana harin a matsayin harin ramuwar gayya da aka tsara akan al'ummar yankunan. The Nation ta wallafa cewa rahotannin sirri sun ce shahararren shugaban 'yan bindiga wanda ya jima yana addaban al'umma, wato Idi Abbas Aiki ne ya jagoranci harin tare da wasu mayaka masu alaƙa da ƙungiyar Ado Alero da ke aiki daga jihar ta Zamfara, inda suka haɗa kai suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wato da mayaƙan Ado Alero da kuma wato mayaƙan kasuwar goma ɗan bindiga Idi Abbas Aiki, su ne dai suka haɗa kai suka jagoranci kai wannan mummunar farmaki gurin kashe mutanen da ba zama ba su gani ba. Sai dai kuma ta Allah ta kasance inda ta zama ta Allah ba tasu ba. A cewar rahotannin sirri, manufar maharan ita ce su murƙushe mafarauta da jami'an KSCWC da ke kare yankin kafin su faɗaɗa harin zuwa garin Bakori da sauran ƙauyukan da ke kusa. Wato sun so su kai harin har cikin ƙaramar hukumar Bakori. Sai dai bayan samun bayanan sirri tun kafin harin, jami'an tsaro sun shirya martanin haɗin gwiwa wanda ya fadda mummunar musayar wuta, lamarin da ya tilasta wa maharan ja da baya bayan sun yi asara mai tarin yawa. Wato dai an yi babban gumurzu inda aka yi ƙazamar barin wuta tsakanin jami'an tsaro da kuma haɗin gwiwar mafarauta da kuma 'yan bindiga, inda daga ƙarshe dai 'yan bindigan da suka tabbatar da cewa babu sarki sai Allah, nan take fa suka ruga. Binciken jami'an tsaro ya nuna cewa an kashe sama da 'yan bindiga mutum 40 a fafatawar, yayin da bayanan sirri na baya suka tabbatar da cewa kusan manyan kwamandoji takwas na wannan ƙungiyar masu aikata laifuffuka suna cikin waɗanda aka samu nasarar kashewa. Wato manya-manyan kwamandoji mutum takwas na yankin Ado Alero da kuma yankin Idi Abbas Aiki duka sun sheƙa sun bakunci lahira a cikin mutane sama da mutum 40 da jami'an tsaron suka samu nasarar kashewa. Majiyoyi sun kuma bayyana cewa Idi Abbas Aiki ya samu mummunan raunukan harbin bindiga da aka ce ya iya jefa rayuwa da aka ce harbin bindigan da ya samu ka iya jefa rayuwarsa cikin haɗari, wanda babu tabbacin ko zai iya rayuwa. Kuma kazalika jami'an tsaro sun ƙara sanar da al'umma mafi kusa na yankin akan cewa kada wani ya sake ya ce zai kai wa 'yan bindiga ɗauki, ko kuma wani likita ya ce zai sake kai wa 'yan bindiga ɗauki. Sannan kuma duk wanda suka gan shi da harbin bindiga ya shigo cikin gari, to ai gaggawar sanar da hukuma.
Wannan farmakin ya biyo bayan wata arangama da aka yi a ranar 7 ga watan Yuli shekara ta 2026 a ƙauyen Dawan Laila, inda aka ce wannan ƙungiyar ta 'yan bindigar ta yi asarar mai yawa bayan gumurzu da masu sa kai na tsaro, inda tabbas ba ƙaramin nasarori aka samu a kansu ba. A halin yanzu jami'an tsaro sun fara aikin share fage a yankin domin ƙwato makamai da sauran kayan da 'yan bindigar suka bari yayin da suke tserewa tare da ƙara sa ido. A gefe guda kuma, gwamnatin jihar Katsina ta tabbatar da cewa mafarauta biyar sun rasa rayukansu, muna roƙon Allah ya ji kansu, a yayin wannan arangama da aka yi bayan sun faɗa hannun maharan lokacin da suka fita wajen fagen domin yin wasu sayayya na kansu. Gwamnati ta bayyana mafarautan da suka mutu a matsayin jarumai masu kishin ƙasa da suka sadaukar da rayukansu wajen kare al'ummominsu tare da mika ta'aziyya ga iyalansu. Wanda tabbas wannan nasara, gwamnati ta bayyana wannan nasara ba ƙaramin nasara ba ne, inda aka samu nasarar gwabzawa tare kuma da nasarar kashe wayannan 'yan tada ƙayan bayan da suka jima suna addabar al'umma a yankin ta jihar ta Zamfara. Wanda tabbas wannan nasara ya ƙara jefa farin ciki a cikin zukatan al'umma, duba da irin yadda 'yan bindigan suka jima suna cin karnukansu babu babbaka. Wanda tabbas wannan aika-aika da 'yan bindigan suka aikatar da kuma irin yadda jami'an tsaro suka nuna ƙwarewa ya ƙara sa farin ciki a cikin zukatan al'umma, musamman ma kan wannan nasara da aka samu. Sannan kuma kazalika dai a halin da ake ciki a gefe guda kuma, wato kasuwar goma dan bindigan nan Bello Turji Kacalla, inda yake ci gaba da ƙara faɗaɗa ayyukan ta'addancinsa a yankunan jihar Zamfara da kuma Sokoto. A halin da ake ciki dai an bayyana akan cewa sojojin ƙasar ta Najeriya sun shirya tsaf domin ganin sun kawo kasuwar kuma dan bindigan nan Bello Turji Kacalla a mace ko a raye. Wato halin da ake ciki dai sojojin Najeriya sun shirya kawo ƙarshen kasuwar goma dan bindiga Bello Turji Kacalla a mace ko a raye, kamar yadda suka bayyana akan cewa za su ci gaba da gudanar da aiki tukuru domin ganin an samu nasarar kawo ƙarshen Bello Turji Kacalla da kuma sauran manya-manyan shugabannin 'yan bindiga na sassa daban-daban da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya. Rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ta bayyana akan cewa a shirye take tsaf domin kawo ƙarshe da kuma murƙushe duk waɗannan barazanar 'yan bindiga da suka jima suna addabar al'umma. Sannan kuma sun ƙara kira ga ɗaukacin al'umma, musamman ma na yankin arewacin ƙasar ta Najeriya, akan cewa su ci gaba da baiwa jami'an tsaro duk wasu bayanai, da musamman ma irin bayanan da ba su yarda da su ba, su ci gaba da sanar da jami'an tsaro, domin a halin da ake ciki fa sojoji da sauran jami'ai sun shirya tsaf domin ganin an kawo ƙarshen duk wasu ɓata gari, kama daga kwamandoji haɗi zuwa shugabannin 'yan bindiga da suka jima suna addaban al'umma. Inda dai ake ganin cewa tabbas matuƙar idan sojojin Najeriya suka ci gaba da kutsawa kamar yadda suke a cikin 'yan kwanakin nan, to fa tabbas za su iya samun nasarar kawo ƙarshen duk wasu manya-manyan shugabannin 'yan bindiga. Sai dai kuma inda a gefe guda kuma wasu na ganin cewa Allah sa kada zancen ya zamto kamar ƙanzon kurege, domin an jima ana cewa za a kawo ƙarshen Bello Turji da kuma sauran kwamandoji, amma kuma har yanzu Bello Turjin yana nan yana ci gaba ne da cin karnukan su babu babbaka. Sannan kuma har yanzu 'yan bindigan suna nan suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Sannan kuma kazalika dai su ma 'yan bindiga sun bayyana akan cewa za su ci gaba da sabunta kai munanan hare-hare, musamman ma a yankunan jihar Zamfara da kuma Sokoto, akan al'ummomin da suka yanka musu su ringa biyan su makudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji. 'Yan bindigan sun bayyana kan cewa duk waɗanda suka ƙi biyan kuɗin haraji to fa tabbas za su fuskanci gagarumin fushi kai tsaye. Sannan kuma kazalika dai a yankin jihar Kwara, 'yan ta'addan da suka yi awon gaba da mata da maza sama da mutum 176 sun bayyana akan cewa za su aurar da kyawawan cikinsu ga junannakinsu, matuƙar idan ba kai kuɗin fansa da suka buƙata ba. 'Yan uwan akalla mutane 176 da 'yan ta'adda suka sace a ƙaramar hukumar Kaiama ta jihar Kwara sun sake roƙon gwamnatin tarayya da ta jihar Kwara da su gaggauta kuɓutar da 'yan uwansu bayan kusan watanni 6 suna hannun masu garkuwa da mutanen. Wannan na zuwa ne yayin da ake zargin masu garkuwan sun yi barazanar aurar da matan da suke ganin suna da kyau tare da kashe sauran mutanen da suke riƙe da su, matuƙar idan ba kai wannan kuɗaɗe ba. Da yake magana a wata hira da gidan jaridar BBC Hausa da ta yi da Abdul Ibrahim, kamar yadda Giro 24 TV ta samu rahoton, Abdul Ibrahim ɗan asalin Kaiama ya ce 'yan ta'addan sun yi barazanar tilastawa matan da suke ganin suna da kyau auren dole. Da ƙara da cewa masu garkuwar sun yi barazanar kashe sauran waɗanda suke riƙe da su idan ba a biya musu bukatunsu ba. Ibrahim ya roƙi gwamnatin jihar Kwara da gwamnatin tarayya Da kuma hukumomin tsaro su ƙara ƙaimi wajen ceto mutanen. Ya ce iyalan waɗanda aka sace sun yi amfani da kusan duk wata hanya da suke da ita domin kuɓutar da su, amma abin bai yi nasara ba. A cewarsa, al'ummomi da lamarin ya shafa sun haɗa kai tare, inda suka haɗa kuɗi naira miliyan 155 domin biyan kuɗin fansa. Sai dai ya ce ana zargin 'yan ta'addan sun ƙi karɓar kuɗin duk da ƙoƙarin da aka yi na amfani da su wajen samun 'yancin mutanen. Ibrahim ya ƙara da cewa zanga-zangar lumana da al'ummar Kaiama suka shirya ma ba ta jawo irin matakin da suke fata daga hukumomi ba. Shi ma da yake magana, ɗan sarautin Kaiama Suleiman Buƙata ya roƙi gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro su irin ƙoƙarin da ya kai ga ceto waɗanda aka sace a yankin jihar Oyo. Ya ce ya kamata a faɗaɗa irin wannan aiki zuwa Kaiama, inda ɗaruruwan mazauna yankin suka shafe watanni suna cikin sansanonin 'yan ta'adda. Buƙata ya ce nasarar kuɓutar da waɗanda aka sace a Oyo ta sake raya fata a zukatan iyalan mutanen Kaiama. A cewarsa, al'ummar Kaiama sun cancanci samun irin jajircewa da kariyar da hukumomi suka bayar wajen ceto waɗanda aka sace a yankin jihar Oyo. Ya jaddada cewa kowace rana da mutane ke ci gaba da zama a hannun masu garkuwa na ƙara jefa su cikin haɗari da wahalhalun da ba iya misaltawa.